Nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Kuma ku sha.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne yayi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan.
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa, product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi ba ne kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A'a, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Ɗan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau. Ana samun shi a kantina da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Sha yara,
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Labarina, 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 Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, oh Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina,
Labarina.
Na faɗa shi to kar ku yi kuka, na faɗa ban so a yi kuka, yayye ban so a yi kuka, na ce ban so a yi kuka.
Labarina,
Hajiya kuma ya kashe Haidar, wallahi shi ya
Hajiya, Hajiya, me ya samu Ummi?
Ka kashe mata masoyi wanda yake santa domin Allah, ba dan ya ga uwar bari ba. Me ka gaya wa Haidar a ƙofar gida?
Ni Hajiya? To, ni
Kar ka yadda in sake tambayar ka. Me ka gaya wa Haidar a ƙofar gida?
Hajiya, Hajiya, me ya samu Haidar ɗin ne?
Ya mutu. Barin ƙofar gidan da ya yi, ya je ya haɗari da mota ya faɗi. Me ka gaya masa?
Haidar ya mutu. Haidar ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas idan Haidar ya mutu, ni ne sanadiyar mutuwa Haidar. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya gani. Wallahi tallahi ban yi niyyar kashe Haidar. Ban yi niyyar kashe shi ba, na yi niyyar kawai ya raba shi da Ummi. Wallahi na yi niyyar raba shi da Ummi ne kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi. Kawai saboda ya ce yana so na. Ban taba ja maka Allah isa ba yayi Lukman. Amma na tabbatar Allah ba zai taɓa ƙyale ka akan abin da kai ba. Kuma ko da zan mutu ban taɓa aure ba, ba zan taɓa auren ka ba har abada wallahi.
Ummi, please.
Kai, ya isa. Kai. Ka riga ka ji da kunnenka dai. An riga an ƙure mai haƙuri. Wallahi tallahi, yau wai mama na ce da faɗin irin waɗannan kalaman.
Ba wannan ne abin damuwa ta ba. Damuwa ta shine me zan gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala idan ya tsaye da mu da ni da Haidar ranar gobe kiyama. Wallahi tallahi ban san Haidar yana son Ummi haka ba. Da ban gaya mara abin da na gaya masa.
Wai ni shin me ka gaya masa ne?
Ba wani abu na gaya masa ba, kawai ce masa ne an sa mana rana da ni da Ummi. Banda wannan ban gaya mar komai ba wallahi.
Au, ikon Allah. Layin Haidar ɗin ne ai. Kin gani? Sunan Haidar ɗin ne.
Hajiya, ina ga yan uwan shi sun fahimci daga cikin gidan nan ya fita ya haɗu da wannan tsautsayi. Dan Allah kar ki daga wayan nan, Hajiya.
To idan ba a ɗauki wayar ba, kuma yaya za a yi? Ai sai zargi i shiga su tunanin mu ne sanadiyyar mutuwar ɗansu.
Dan Allah Hajiya, kar ki daga wayan nan.
Zai wuya su ɗauka don ka riga ka rikita su.
Yauwa. Don Allah ku gafarce mu. Dan uwanku yana nan a raye, bai mutu ba. Wataƙila doguwar sumaye.
Bai mutu ba?
Eh, muna nan a asibiti.
Hajiya, me na ji kina cewa?
Bai mutu ba. Haidar yana nan a raye.
Hajiya, yana ina suka ce?
Ni ina na tsaya ma in tambaye abin da suka ce ko ai wani inda yake ma. Saboda na riga na ruɗe murna, saboda murna an ce he's alive.
Allah na gode maka. Daman na san ba za ka ɗauki ran Haidar yanzu ba. Allah na gode maka. Wai Hajiya.
Kar ki faɗa haka. Allah shi yake tsara abin da iso, kuma Allah baya barin wani dan wani. Kowa lokacinsa yake jira. Kar ki nemi ki saɓo. Kin ji ko? Yawa, ki ce astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Kuma ki ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tunda Haidar na raye. Alhamdulillah.
Ayo Allah na.
Ƴan uwan shi ne ku? A'a. Ina ƴan uwan nasa?
An kira su, suna nan tafe.
Okay, take him to the emergency section. Rush!
Hajiya, ku kira Hajiya don Allah.
Ka cire password ɗin kamar yadda ya faɗa?
Eh, na cire.
To sauri ka kira masa ita mana.
Ke, Ummi, ke, ha! Me ke damun ki ne haka ne? Kar ki so mu fita ke kaɗai a wannan daren wallahi. Ki bari ya kai ki, ya fi sauƙi.
Ni wallahi Hajiya ba zan tafi tare da shi ba. In Haidar ya gan shi ba sai ya ƙara tsorata ba, ni ba zan je kan Haidar tare da shi ba. Kuma wallahi ni ko dan ba haka ba zan haɗa hanya da wannan mutumin ba.
To kin ga, tsaya tsaya. In haka ne ki bari ni in zo mu tafi tare. Ki tsaya nan ki jira ni, ki tsaya a nan. Na'am.
Da mun je mu duka ukun gabaki da ina ganin zai fi.
A'a, tana da gaskiya. Kada ya ganka ya firgita, magana ake ta Allah. Ba na son in faɗi ƙarya, magana ta Allah. Ka zauna mu je mu dawo ni da ita. Tunda ai ni ma na iya tuƙa motar, ita ma ta iya tuƙa mota, sai mu tafi. Tsaya nan da Allah, bari in je in ɗauko mayafi na.
Haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba balle ya san kai waye.
Ya sa ka kai jinya, ka sauka kan hanya, ka manta alƙarya, ka yo kalar wawaye.
Insha Allah ba matsala, ba karaya. Sai dai buguwa da kanshi yayi, shi yasa har ya suma. Wannan shine yasa ya zamto unconscious for a while. Eh. Sannu, ya kake jin yanayin jikin naka?
Sauƙi sosai. Sai dai na ɗan mamanta abubuwan da suka faru. But na dai tuna na fito daga gida na je gidansu Ummi, kuma kamar ma koya ne?
Wannan ba wani matsala ba ne, insha Allah a hankali a hankali za ka samu sauƙi, komai za ka tuna komai insha Allah.
Ka dinga dai shan magani gaskiya akan lokaci. Insha Allah rabbi komai zai wuce.
Yauwa, sannan ka yi wa waɗannan bayan Allah godiya, saboda su ne mutanen da suka tsaya a kanka suka jajirce har suka kawo ka nan gurin.
Ya sarki, na gode fa. Na gode.
Sannu fa kaje? Sannu, Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya baka lafiya.
Amin, Allah ya saka. Na gode sosai.
Allah ya bada lafiya kaji. Allah ya mai kafara.
Amin, thank you. Yawwa, sannu.
A bayar Allah sa ka fara ne.
Amin.
Sai dai motanka yana nan ba wasu su aje ta. Maybe ko za ka yi turo su don su ɗauka ta.
Ok, ba matsala. Na gode fa. Na gode sosai. Yawwa.
Assalamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu ku bayan Allah, sannu. Likita. Haidar.
Na'am kawu.
Inna lillahi. Garin yaya?
Wallahi. Ni bari ma san dai me ya faru ba, kawai ni dai na tsinci kaina kawai a asibiti.
Ai Alhaji, a gode wa Allah tunda ma Allah ya kawo abin duk da sauƙi haka. A gode wa Allah dan abin mu ba mu zaci ma zai tsaya iya haka ba wallahi. Amma da muka zo kan shi muka gama abin ma da Allah ya kawo mana shi da sauƙi. Saboda haka a ci gaba da gode wa Allah, kawai a gode wa Allah.
Haidar, ba karaya ko? Ina ne yake ma ciwo?
Yanzu likitan ya gama duba ni, ya ce ba karaya.
Likita, ya ake ciki?
Ba wata matsala insha Allah, sai dai kawai mu mai fatan Allah ya bashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da Charger Max, muna da Airpiece Max, Muna da power bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan, in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina. Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Kato Square, Niger Street a Kanan mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Ko da kuɗin kaɗan uwa sai na rawanka mata kun yi dandazo ga sabon tsari babban kamfanin ya zo Kanawan Dabo Umariya Global.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asin da asin da rangada rangadan kafet walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba ga Umariya Global Carpets. Umariya Global Carpets na yin odar galla-gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila da Super Isfahan da Super Bilkis da Sleek Carpet da Atlas Carpet da Royal Silk da History Carpet da Verona Carpet da Crown Carpet da Madrid Carpet ga kuma Grass Carpet. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, Kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria. Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Sai kuka ganni da daddare. To da har na ce zan bari sai da safe. Amma dai na ga ba zan iya daurewa ba tunda ina kusa da gidan, ƙara in shigo mi magana yanzu.
Kawai Ka sa ranar da duk ka ga ya kwanta maka a rai.
To, inda zan saka ranar, ai da na saka tun a can. Amma ganin irin ke ma kina da haƙƙi, kuma in ce kin fi na haƙƙi a kan Sumayya. Shi yasa na ce ƙara in zo nan don mu tattauna maganar da ke.
Ai kai ne mahaifinta, kuma ka fi ni iko da ita.
Ina zuwa?
Ki ma dai kin san ba zan zauna a yi wannan maganar da ni.
Kyale Hajar. Kin san mu Fulani ne, ba za a yi maganan aure a gaban mu ba.
Ai, to ni ma ban sani ba, ni ɗin ma jinin Fulani ce.
Kai, yaran zamani, yaran nan. Maimuna, ina sauraron ki.
Yanzu ya koyi da Alhaji.
To, shi dai kawai ya nemi shawarar in za a sa ranar nan don Allah kar ta wuce wata ɗaya. Saboda yana da buƙatar Ali yana kan hanyarsa ta zuwa jinya. In aka ɗaura auren suka zauna koda na sati ɗaya ne, in ya so shi sai ya tafi ya bar ita Sumayya a gida. Kin je da muka yi da shi.
Shikenan, sai ka zaɓi ranar da ka ga ta dace a cikin kwanakin watan, sai a sa rana kawai a ɗaura auren.
Maimuna, ni fa zuwa ne mai shawara saboda kin fi na haƙƙi. Ke kike da haƙƙi a kan Sumayya. Amma in kina ganin mu nemi shawararta, fadila alhamdu.
Ai ba wani abu, kawai a yanke rana. Ba sai an nemi shawarar ta ba tunda ta san da maganar.
Na gode. Allah ya muku albarka. Gaskiya ne.
Haidar, ga ruwan ka yi ƙoƙari ka sha da Allah.
Na'am Suleiman. Sannu kawu.
Gashi, bismillah.
Thank you.
Ka bari na baka a baki mana.
Haba, sai ka ce wani yaro ba.
A to ai ka ce hannun naka baka iya.
Ba ni zan iya. Thank you.
Allah ya ƙara abuwa.
Amin.
Kawo jikin nasa da sauƙi ba.
Na ga alama.
Sannu kawu.
Sannu.
Kawu, ina Hajiya?
Assalamu alaikum. Wa alaikum
Wa alaikum assalam.
Yawa sannu.
Sannu.
Me ya kawo ki nan Ummi? Me kika zo ki? Eh? Me ya kawo ki nan wurin?
Na zo duba jikinka ne, kuma alhamdulillahi na ga ma ka ji sauƙi sosai tunda har ka tashi zaune kuma kana yin magana.
Haidar, lafiya kuwa? Kake gaya wa Ummi haka? Ko dai wani abu ya faru?
Kawu, Ummi ta guje ni. Ummi ta juya mun baya. Ta zaɓi ɗan uwanta a kaina. Iyayenta sun kwaɗaita mata auren Lukman. Ummi ta karya alƙawari. Sun saka mata rana da Lukman.
Haba, na san arina. Kai ba giya ba, kai ba ƙwaya ba. Saboda kai sususu ne ka je za ka hallaka kanka.
Allah sarki, dama sai mashaya ne kaɗai suke yin haɗari a mota? Kun manta ƙaddara tana yawo akan kowa?
Hajiya, dan Allah ku tashi ku bar wajen nan. Tunda kun hana shi ‘yarku, me ya kuma na biyo shi? Ko kun samu labarin bai mutu ba kuka zo ku ƙarasa shi?
Allah sarki, wallahi wallahi duk zuri'armu babu mugu kuma babu mai mummunan nufi a cikinmu wallahi.
Hajiya, don Allah ki faɗa musu gaskiyar abin da yake faruwa, don Allah.
Ke dakata ki ji. Ni fa ba na jure cin mutunci da cin zarafi. Ko da ba ni da gaskiya kuwa, na fi so a bi ni a sannu. Dan daidai nake da kowa wallahi.
Ƙarya nake maka Haidar. Allah ya taimake ni baka mutu ba, saboda tsaba san kaina da nake. Babu sa rana tsakanina da Ummi. Iyayenmu ma ba su san maganar ba. Ni kaina ban san dalilin da yasa na gaya maka haka ba. Ta yiwu kishi ne ko kuma tsabar san kaina ba ne.
Wallahi har cikin zuciyata ban taɓa tunanin cewa wannan zai zama sanadin ka haɗu da haɗari haka ba.
Kuma ina so ka sani, idan haɗari a rubuce yake a littafin rayuwarsa da Ubangiji ya ƙago shi, dole haka sai ta faru. Saboda haka a tare duka a bawa zuciya salama, a yi haƙuri, komai i wuce. Ita kanta ummin da kuke ganinta, wallahi lokacin ta samu maganar, ta samu labarin cewar kayi haɗari, kaɗan ya rage ta mutu. Ni na san halin da ta shiga.
Haidar, kai zan aura. Idan har ka ga ban aure ka ba, to kai ne da kanka ka ce ka fasa. Wannan alkawari ne na ɗauka, kuma insha Allahu sai na sauke.
Da gaskiya Lukman, abin da ka faɗa gaskiya ne? Ba muku baiko da Ummi ba?
Ba a sa rana ta da shi ba, kuma har abada ba za a saka ba.
Ikon Allah. Wannan zamani, Hajiya, yana zuwa da abubuwan ban mamaki. Yara gaba ɗaya ma sun manta da a gaban iyayensu suke, sai magana soyayya. Hajiya, da Allah mu je waje mu ɗan ƙarasa wata magana.
To shi kenan, ba komai, Allah ya daidaita. A ita rayuwa haƙuri ake, za ga abubuwa na ta rikicewa ɗan adam. Wallahi tallahi, sai ana haƙuri.
Ya Lukman, don Allah ka tsaya. Ya Lukman, alfarma nake nema a wajenka. Don girman Allah, in dai har in ka rabu da Ummi ba za ka mutu ba. Ka taimaka ka bar mun Ummi. Don wallahi ba zan iya rabuwa da Ummi ba. Ba zan iya rayuwa in babu Ummi ba. Saboda ina matuƙar santa. Na san abu ne mai kamar wuya. Amma wallahi ina matuƙar son Ummi. Na ma fi iyayenta da suka haife ta. Ka taimaka.
Haidar, na yadda lalle cewa kana son Ummi kuma tsakani da Allah. Zan bar maka ita, amma da sharaɗi guda ɗaya.
Ka faɗa ko menene, insha Allahu ni kuma na ma alƙawari zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin na cika wannan alƙawarin.
Ina so ka taya ni roƙonta don Allah ta yafe min akan abin da ne maka. Domin idan ba ku yafe min ba, ba na tunani zan iya rayuwa da wannan laifin da na ɗauka wa kaina. Ni mutum ne mai kyakkyawar zuciya, daidai gwargwado. Ba na nufin kowa da sharri. Kaddara ce ta yi galaba da zuciyata.
Ba komai yaya Lukman. Na yafe maka. Kuma na san Ummi ma za ta yafe maka. Saboda tana da zuciya mai kyau.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mai za mu faɗi, godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya gwada za ya tantance nasu ne.
Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa. Duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Albishirinku maza da mata ma'abota hawa yanar gizo-gizo, kamfanin Datamax sun kawo maku data mai inganci da ƙarko a kan farashi mai sauƙi wanda kowannen ku zai yi.
Za ku iya samun datar Datamax idan kuka ziyarci website ɗin mai suna datamax.ng ko ku ziyarci Google Play Store domin sauke manhajar Datamax.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya sayan fabin ɗinka kana gida a sauƙaƙe.
Za ka iya sa kati ko za ki iya sa kati using application ɗinmu na Datamax.
Bugu da ƙari, za ku iya sayan katin duba jarabawar yaran ku, ma'ana WAEC ko NECO.
Za ka iya yin subscription, wato cable TV subscription na TV ɗinku, kina zaune ko kana zaune a gida ba tare da ka je ko ina ba, duka a cikin application namu na Datamax.
Makiyar mu a koda yaushe suna available don karɓar ƙudurrukan ku.
Za ka iya yin recharge card printing ko data card printing using application na Datamax ko website ɗinmu na Data. Jin daɗin ku shine namu. Datamax abin alfaharin.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata almi. Wani lokaci zai bata ta arma, amma zaga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai riƙe mata mara ne hana ta aifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan lamuransa. Wani za gani dan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma dan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ki samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka. Kuma akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To ni yanda aiki na sha bamban, a ce kana jin ciwo, zan sa ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, ko ta waya ko a fili, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne sai lamarin yake da izinin Allah. Sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana. In kana so ka gane ni ne, wannan lambobin ne za ka riƙa ɗauka, inan za ka tabbatar da ni ne ko ba ni ba ne. Ni ba ni yawo, ina Maraɗi kowane lokaci.
In ka ji an ce ina wani gari ba ni ba ne, don mutane su ankara. A Maraɗi ina karce Maraɗi Kwalliya. In ka zo hanya wadda ta miƙe ta yamma, daidai ƙarshen hanya za ka ga wata runwa ta kara, ka tambaya da Malam Tasu Ɗan Gado, za a gwada ma inda nake.
Ina da shawara. Bai kamata mu ƙyale su haka ba, tunda har sun yadda su zauna su tattauna akan Sumayya. Ina ganin lokaci yayi da za mu roki Umma ta yafe masa.
Wannan gaskiya ne, Sumayya.
Gaskiya ne kuma fa Hajara ta kawo shawara. Kamata ya yi mu je mu saka su a gaba. Mu je.
Rayuwa kadara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya min tafi.
To, muna ni ina ga tun da dare ya fara tsalawa zan tafi gida. Ita Sumayya in ta zo sai ki ji ra'ayinta in tana da wani ƙorafi ko kuwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yaya dai?
Mun zo neman alfarma a wajenki ne a matsayin mu na 'ya'yanki, Umma.
Wani irin taimako ne haka ake roƙon taimaka in muku, wanda buƙata ku taɓa zuwa da ita gabana wacce ban yi muku ba?
To, ni dai bari in kama hanya in tafi in baki da yaranki.
Baba, ai kai ma abin ya shafe ka.
Ni kuma?
Eh, saboda kai ne duk muka fito.
To muna jin ku.
Umma, dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, Umma, ki taimaka ki yafe wa baba akan abin da ya miki. Umma, ka ku je gaban Allah, har yanzu akwai shari'a tsakaninku da ke da shi. Wallahi duk wanda ya yafe wa wani, ranar gobe alkiyama akwai sakamako mai girma tsakaninsa da Allah.
Wannan haka ne, Umma. Idan kika yafe mishi, zuciyar Sumayya za ta samu natsuwa. Ko da bayan ranku ne, hankalinta zai kasance cikin natsuwa, babu tunani ko kuma damuwa.
Umma, idan kuka yafi juna da shi, kuma kuka haɗa kanku, mu kanmu rayuwarmu za ta ƙara daɗi, musamman ma ita Sumayya. Sannan kuma Umma, me kike tunanin zai biyo baya idan jikokinku suka san halin da ake ciki?
Umma, don Allah, ki yafe wa baba. Idan kika yafe mishi, martaba da kiman Sumayya zai ƙaru a idon duniya. Da a ce kun haɗa kanku, wani ba zai ma samu ya yi yunkurin yi wa Sumayya sharrin rashin mahaifi ba. Umma, don Allah ki haƙuri.
Ki yafe masa dan Allah, Umma.
Umma, don Allah ki.
Na yafe maka, Rabi'u. Na yafe maka.
Maimuna, muna da gaske kin yafe mu?
Na fatan Allah ya sa in manta abin da ya faru a baya.
Maimuna, in Allah ya yarda za ki manta, Maimuna. In Allah ya yarda za ki manta. Na gode muku yaran nan. Gaskiya ne, wani baya haihuwa ɗan wani. Maimuna.
Kai, kai. Na gode, Allah ya saka muku da alheri. Shikenan. Da zan, ina ne hanyar ma? Sai da safen ku, sai na dawo.
Kai, da Allah ka koma can gidan babanka ko ka je gidan baban su Ummi. Da Allah ya kamata a ce an bar Ummi ta saka ta sasarara a gidan nan, da Allah.
To Hajiya, ai dama ni ma ba zan tsaya a nan ɗin ba. Amma dan Allah Hajiya, na san na yi kuskure kuma ai mun gafara. Abin da nake so Hajiya, dan Allah, dan Allah, wannan magana a batta iya imu imu yadda aka yi maganar nan. Ba na so mutane wanda suke waje su ji wannan abun. Sai mutane suke min kallon wani iri ko wannan a ciki.
To na ji, sai da safe, je ka.
Ummi, sai da safe. Ya sai da safe.
Jakar ka fa?
Jakata?
Eh, akwai jakar ka ma.
No, ba matsala, ina da kaya a can zan je. Zan dawo in ɗauka.
To.
Sai da safe Hajiya.
Allah ya kai mu.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
So kenan.
Allah sarki babana. Wallahi har ya bani tausayi. Kai, naka naka ne dai. Dole, naka ya zama dole.
Ikon Allah. Lafiya kuwa? Kana ta dariya ka kasa cin abinci?
Talatu, me kika gani ne?
Gani na yi kana ta dariya ka ƙi ka ci abinci.
Ke dai bari Talatu. Wallahi wani babban al'amari ne ya faru.
To, masha Allah. Abubuwan farin ciki sai ƙara samuwa suke yi.
Ke dai bari.
Yau me muka samu?
Wato, Talatuwa.
Na'am, Raban Talatuwa.
Wato, al'amarin na ba zan mance shi a tarihi ba. Kin san me ya faru?
Sai ka faɗa.
Yau, Maimuna ta dubi idona ta ce, "Rabi, duk laifin da ka san ka yi min, na yafe maka." Aikin ku ga wannan ya isa a ce in yi farin ciki.
Maimuna. Maimuna kuma?
Maimuna mana, akwai wata Maimuna ne banda mahaifiyar Sumayya?
Awo. Allah sarki. Shi yasa ka shigo mana gida kana ta dariya kamar wanda aljanu suka shafa, ka kasa cin abinci?
To yanzu Talatu, dan Allah a wajen ki wannan ba abun farin ciki ba ne an yafe mu?
Yau aka fara yafe maka? Na ga ba yau aka saba yafe maka ba. Nan ka gudu ka tafi ka bar ni da ya. Ka dawo min gida. Na karɓe ka hannu bibbiyu, ban guje ka ba.
Ki ma Talatu, lokacin fa da na zo kika ce kin yafe mani, na ce maki na gode. Har albarka he da na sa maki.
A'a, kila kana buƙata ne in maka tuni.
Haba Talatu, wani irin tuni kuma?
Abin da kai min a baya, da yadda ka dawo gida ka same ni cikin ƙazanta da datti na gidan yari kana wari da tsananin talauci. A gidana kai wanka, a gidana ka tsaftace ka zama mutum. Duka wannan bai sa kai min dariya ba ka washe baki ba. Sai akan Maimuna.
Dakata Talatu, dan Allah kake mai da farin cikin nan nawa ya koma bakin ciki, na roƙe ki.
Ni ka mai da nawa bakin ciki?
Allahu akbar mata.
Wai Rabi Liba. Banza a banza, waɗannan zuƙa-zuƙan matan su shi suke wa kishi. Kai.
Akwai matsala babba. An sa wa Sumayya ranar aure? Kai, no. Hello, sir. Yes, sir. Sir, there is a big problem. Akwai babban matsala.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na ba da maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi. Inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu karasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbinallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai maza da mata masu son yin NCE program. Ina ɗaliban da suka kammala secondary school suna so su yi NCE, to ga dama ta samu. Za ku iya yin NCE program a makarantar MM Haruna English Academy cikin sauƙi. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano domin yin NCE program. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Jama'a, assalamu alaikum.
Allah ka higa cikin ayyukanmu, Allah ka biya buƙatar bayinka.
Bayan Allah, muna nan muna cin gaba da aiki a nan cikin garin Damagaram, a layin Jaksharak. Duk ranar Asabar da Lahadi da ranar Litinin muna ci gaba da aiki a nan cikin garin Damagaram. A Yamai, a Tallage, muna ci gaba da ayyukanmu duk ranar Talata da Laraba da ranar Alhamis a cikin garin Yamai da izinin Allah. Ya ku mutanen Agadas, ina zuwa in Allah ya kai mu. Ranar Laraba da ranar Alhamis ni Abubakar Bilhaki ina Agadas a nan Ikwal Soni In Allah ya yarda, insha Allahu, kowace irin matsala, kowace irin larura, kowace irin damuwa, ko mun daɗewarta, in ka zo da yardar Allah, Allah zai ɗauke matsalar. Za a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen da suka ga ayyuka na a garin Damagaram sun ga abubuwa na al'ajabi, abubuwa na mamaki, sun ga ikon Allah. Duk ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a, ɗana na cikina yana nan a Kano a Tsamiya Babba da izinin Allah. Jama'a, al'amarin mu ikon Allah ne, ko me ike damunka, ko mun daɗewar matsalar, ka yarda da Allah mai kashewa mai rayawa, ka zo wajena ni Abubakar Bilhaki, da ikon Allah, Allah zai ɗauke damuwar, za a gode wa Allah.
Yau ya na ganka haka da sassafe kuma ga idonka kamar ba kai bacci ba?
Ai Alhaji jiya da cikin dare ya dawo. Da ya tafi gidan Hajiya Babba, sai gashi kuma ya dawo da cikin dare.
Lukman, ka ce kana son za ka yi magana da ni, me ya faru?
Eh Abba, zuwa ne dama in gaya ma ya kamata a samu kawo saboda a bawa Haidar dama ya aiko a yi musu baiko da Ummi, ko kuma ma a ɗaura auren kai tsaye kawai.
Ikon Allah.
Ka haƙura kenan?
Eh Abba, wato na fuskanci Haidar ya fi ni son Ummi sosai, kuma ta riga ta yi masa alƙawari, babu daɗi a saɓa alƙawari, ba daɗi kam.
Me yasa ka haƙura, ko kana da wata ne da kake so ka nema?
Eh, insha Allah Allah zai fito da wadda zan aura, Allah da ba da daɗewa.
Ya kamata dai yanzu a yi magana aurenka cikin gaggawa. Amma babu wani abu. An jima kaɗan zan nemi kawun naka. Za mu je mu zauna da Hajiya Babba. Daga nan kaga sai a ƙarƙare magana.
Kuka fa yake yi.
Haba, kuka kuma?
Wallahi kuka yake yi. Wataƙila abin ne ya fi ƙarfinsa.
Wallahi babu mai shiga gidan nan. Sai dai in ku kashe ni. Amma ba zan bar ƙofar gidan nan ba.
Kai tsoho, ka gane ba kai muka zo nema ba, sa'a kawai za ka ba mu.
Ai ni ne mahaifinsa. Idan ma laifi ta yi, ina daidai da na kare ta.
Ai ba za ka dawwama a ƙofar gidan ba. Wata rana za ka matsa, Allah sai mun hukunta ta. Akan me za ta yi Sumayya shari? Duk ta bi ta ɓata fan ɗin mu suna.
Ita ce ma fan ɗinku, ba ku ne ma fans ɗinta ba ko? Dan Sa'a ta yi kuskure, sai ku ɗau matakin raunata min ita? Ai ko Sumayya ba ta ɗau matakin hukunta ta ba. Ballantana ku da babu ran dangin iya, babu dangin baba a tsakaninku.
Ai mu ne alƙalanta. Ga lauya, ni ne alƙali. Ga guduma ta a gida. Da ita zan fasa kan azzaluma Sa'a. Zan ƙwala guduma ta ta alƙalanci.
Ke, to bari in gaya miki, duk mutumin da ya ce zai gina ramin mugunta, wallahi wata rana sai ya afka cikinsa.
So miye riba ki? Kin bata mata, ki bata mata suna. Miye riba ki? Idan ta yi arziki ke baki ba, miye a ciki? Wata ma tana son ta zama kamar ki, amma bata samu ba. Ke bai ishe ki ishara ba?
Umma, wallahi na yi nadama abin da na aikata ma Sumayya.
Ok, yanzu zaki ce mun kin yi ladama. Saboda kin ga uwar bari. Muna can muna miki addu'a, ke kuma kina can kina abin da kika ga dama. Idan ki isa yanzu ki je ƙofar gida. Ke bari ma in gaya miki, ni da mahaifinki ma gaba ɗaya ba mu isa mu fita ba. Amma in kin fita, ki fita ki gani ƙofar gida. Ai ramin ƙarya ƙurarre ne. Ga irin ta nan kina gani.
Wai me yake faruwa ne?
Wai yaran nan ne sai na ba su sun shiga gidan nan sun daki Sa'a. Wai akan kuskuren da ta aikata akan Sumayya. Wannan hotunanta sun yaɗa duniya. An zage ta, an zage mu, an tsine mata kuma an tsine mana.
A, to ba da kai ba ne Sumayyar?
Kai, Liti, ƙaniyarka, kai Zakari, har da kai kai ma, kwanan nan fa wani ya zo ya ƙare wa babanka zagi, babu abin da ka iya yi, kuma sai akan mawaƙiya in ta kare kanta za ka zo ka daga haji a kanta.
A, Sumayya ce fa. Ai sunan da ta yi mahaifina bai ba.
Kai, ku bar wajen nan, ku bar gun nan na ce.
Sai dai ka ci darajar ɗanka ne don yana mana alkhairi, kar ya janye mana tallafi.
Wallahi tallahi.
Amma in dai Sa'a ce, sai dai ta daina fitowa.
To ku zo ku haɗa da ni ku dake ta, wallahi in kuka yi wasa duk sai na ɗaure ku da ku da iyayenku. Ku bar wurin nan. Ba za ku tafi ba? Malam, ka yi haƙuri. Wato dole mu ɗauki mataki a kan yaran nan. Idan an yi azahar za mu zauna a masallaci domin a tattauna a kan matsalar.
Wallahi duk ita ta jawo mugun hali irin nata. Da baƙin ciki da ganin ƙyashi. Wallahi ba ni ta gado ba.
Ni na san ba kai ta gado ba. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Kai, abin fa ya yi muni. Da yanzu an ce ko daga gida ba ta iya fitowa.
Yes. Ni ma haka wasu 'yan anguwarsu suka gaya mu. Yanzu ka san cewa wai mutane a anguwarsu har ƙoƙarin shiga cikin gidansu suke yi, wai za su ci mutuncinta.
Kun san fans, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai 'yan ƙwaya. Sumayya tana da kowane iri. Tabbas Sa'a ta ja ma kanta damuwa.
Gaskiyar magana, da na san wannan abun duk zai kai ga haka, ni da ban filayin sarki wannan audio din ba. Da sai in bar audio din a gurina in ɓoye dukkanin wani sirri, ni kaɗai ne na sani.
Ai ko da ka aikata babban kuskure, domin Sa'a za ta iya yin komai a kan Sumayya.
Yanzu me abin ya haifar?
Hakan da kai, Excellency, shine daidai.
Idan aka je aka cutar da ita ko aka salwanta mata da rayuwa fa? Ni ne a ciki, ba ita bace a ciki, ba ku ba ne a ciki.
Excellency, kai baka da damuwa. Idan ma laifi ne, so mu muke da laifi, saboda mu muka fitar da labarin muka yada.
Ai dole mu yaɗa, saboda ni ma nan na faɗa mutane ya fi mutum 100.
Ai ni ba za su irgu ba a gurina.
Allah ya fitar da ni.
To kawai su kaura su bar gari mana.
To sakatariya, in sun bar gari, Sumayya shuhurar da ta yi a duniya, duk inda ta je hotonta ya zagaya. Ta yi ɗaukakar da babu yadda za a yi.
Sai kun ga yadda ma aka yi editing ɗin fotonta. Kamar dabba, abin ba kyan gani.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu cinye na jarabawar. Wannan dai shine tashin hankali. Don yanzu ba wani tashin hankali da muke fuskanta sama da wannan.
Allah sarki babana. To, Allah ya zaɓa masa wacce tafi Sumayya da Ummi.
Amin ya Allah. Amma Hajiya,
Mai zai hana ba za a ji maganan Ummi na ƙarshe ba?
A'a. Ba na so a takura wa yaran nan a kan yi musu auren dole. Shi Lukman ya ce ya haƙura. Ummi kuma ta riga ta tsai da Haidar, ta ce shi take so. To ka gani?
To Hajiya, hakan za a yi insha Allah.
To, don haka zan gaya wa Ummi ta gaya wa Haidar ya turo mutanensa. Idan sun zo kuma a yi gaggawa a ce an ba su, sannan kar a jinkirta wajen yin hidimar bikin nan nasu da wuri.
Insha Allah hakan za a yi, Hajiya.
Allah sarki rayuwa. Kowa da ƙaddararsa. Allah isa haka shine mafi alkhairi. Allah kaɗai isan dalilin da isa auren Ummi da Lukman bai yiwu ba.
Gaskiya ne wannan.
Kin san shawarar da zan baki, yaya?
Sai kin faɗa, ki daina wani zagaye-zagaye.
Abu ɗaya ya kamata mu yi. Mu tasa Sa'a a gaba, mu je gidan su Sumayya mu ba su haƙuri.
Kina ganin hakan zai magance matsalar? Saboda tun a nan wajen fa Sumayya aka ci ta yafe mata.
Na san da haka, za mu roƙi alfarma in ta amince, amma na san za ta amince.
Kamar me kenan?
Tun da yanzu a duniyar social media muke, kuma da shi aka yaɗa gaskiyar bidiyon abin da Sa'a ta yi wa Sumayya. Har masoyan Sumayya suke ƙoƙarin farautarta.
Eh to sai me?
Sai mu roƙi Sumayya ta yi haƙuri a yi bidiyo Sa'a tana ba ta haƙuri kuma ta karɓi tubanta. A nuna wa duniya ita da Sa'a sun yi sulhu, kuma a roƙi masoyanta kar su yi wa Sa'a komai.
Kina ganin za ta amince?
Umma, wallahi Sumayya za ta amince. Sumayya ba ta da matsala.
Kin ji muguwa ko?
To na ga baki ɗaukan ma Presido komai ba.
Bari to in mun zagaya sai mu ɗaukan masa turare.
Shikenan.
Amarya kenan. Kai ki damu, ai daga an ɗaura namu dawowa za a yi dukan ku biyu a ɗaura muku aure a rana ɗaya.
A a a a. Ni mijina baya kusa. Sai baɗi za a yi auren mu.
A'a, ai ba sai yana nan za a yi aure ba. Ai ko baya nan za a ɗaura aure. Ya na ga ka bani receipt kuma baka karɓi ATM ɗina ba.
An rage an biya kamin ku ƙaraso.
Kamar ya an riga an biya. Waye biya?
Kamin ku ƙaraso wani zai aje $2,000 ne.
$2,000.
Ya ce idan ba su kai ba sai ku.
Waye wannan?
And who was that?
Idan no yanzu zai fita yana tsaye baƙaƙen kaya da face mask.
Ku jira ni ina zuwa.
A'a. Ina za ki je? Ya za ki yi ki ce mu jira ki kina zuwa?
Don Allah ku rabu da ni ku bani.
Sumayya! Sumayya!
Mu je ya haƙuri. Please malam, waye kai? Me na maka? Me yasa kake son ka bijiro min da masifa da bala'i a rayuwata? Waye kai ne wai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lam yazil Allah ta'ala da'an hatta yanzila lahu dawa. Wa fil hadis qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa li kulli da'in dawa'un ghayra da'in wahid al-haram. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Ina masu fama da cutar istimna'i?
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer?
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gonorrhea.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda? Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka? Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road gidan man Total hanyar masallacin Murtala opposite Hockey Police Station Royal 2 Plaza saman Bene shago mai lamba 5B. A Kaduna State za ku same mu a Ahmadu Bello Way a cikin Mangal Plaza a saman Bene. Sannan a shirye take gurin tura muku saƙonnin magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Sannan ku da zuwa Hajiya, sannan ku da zuwa.
Halil, ƙawata, wallahi na samu a nan ba sai mun je can ba.
Dadi, kaga kayan da nake faɗa maka wallahi su ne.
Alhaji, to ni ma fa gaskiya ba zan zo a 'yan rakiya ba.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ke ma ki duba ki zaɓa ki darje. Kina ganin kaya kamar karas?
Ni dai buri na kawai a mana hoto a nan wajen.
Al'ansar
Lallai kuwa Al'ansar Furnitures and Interior Decoration mun tanadar muku kayayyaki ingantattu daga Turkey.
Yana nan a number 1 gidan Samir Ahmad, ɗan Tata Garden Estate, Hospital Road, Nasarawa GRA, Kano. Ko ku same mu a kan lambar waya 08026030926. Al'ansar Furnitures and Interior Decorations. Takenmu shine ko yaushe a shirye muke.
Ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Ku kwantar da hankalinku. Ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfi akan wannan yarinyar ‘yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to na tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah dan Annabi ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi. Wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi. Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci yayi da zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na faɗo shi to ƙarfi na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai dama labarin duniya kenan wata rana ai labari na labari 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 labari.